Babban matsalar ta farko, sauke haƙƙi. Sauke haƙƙi, mutumin da ya shekara 35 ko 30 ya yi maka aiki, kamata ya radda ya tahi duk haƙƙin shi a ce yana aljihun shi. To kuma a matsayinka baka iyawa saboda ba abun. Kaji na farko. Kamar
Na biyu?
Na biyu, a ce uwa ga ɗanta na kukan, ta duba nonon ta bashi bashi a ciki. To kana shugaba, ga matsaloli sun taru na al'umma, kai suke kallo, kuma kai ba ka da abin da za ka iya yi. Tashin hankali.
Kamar me kenan misali?
Kashe-kashen da aka samu. Wanda zai baka magani ya zo ya ce sannan Allah baka haƙuri, bai iya ko bai da shi. Sannan kai ake kallo. Eh, ga wanda ya sani ya san a matsayinka na gwamna akwai abin da za ka iya yi, akwai abin da ba ka iya yi. To wanda ba ka iya yin shi fi yawa, tunda ba ka da soja, ba ka da ɗan sanda, ba ka da civil defense. Ka je makarantunmu, ka ga halin da makarantunmu ke ciki da yawan jama'an da ke ciki.
Kamar ya kenan?
Ajin da ya kamata ya ɗauki mutum 50 ya ɗauka wajen mutum 300. Ka taɓa zuwa ka gani? To in ba ilimi, ya za a yi a sani? In ba a sani ba, ya za a yi ci gaba ya zo? Kaji na uku. Na huɗu, asibitocinmu nawa ka taɓa zuwa daga halin da mutanenmu suke ciki? To wa'annan al'amura in ka kalle su ɗaya bisa ɗaya, ita kwata-kwata menene dalilin yin gwamnati ta maganin wa'annan abubuwa? Inda ko aka samu rauni a wannan, dole wanda ke shugabanci hankalin shi ya tashi. Cikin duk shekarun da muka taho a matsayin gwamna, kullum har lokacin da muka sauka, za a tada kai ne ko da asuba, in ka yi sallah ko da ka hito da safe, masu aikin tsaro 'yan security za su ce maka wuri kaza an saci kaza. Tun ana satar shanu, aka zo ana sata da kashe, aka zo ana satar mutane, aka zo ana yi wa mata fyaɗe, aka zo ana yin ƙona gari. Ana ba mu cikin shekara 8 ɗin nan a cikinta muka rayu